To fa, wata Bafulatana na shirin jiƙawa G-Fresh aiki saboda zai yi aure a Yola. Mata masu rawa a TikTok sun yi alawadai da auren da Anixter ya yi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wata Bafulatana a shafinta na TikTok ta ɗora tana cewa ita ce za ta auri G-Fresh. Inda ta ce dama in dai G-Fresh ya fito ya yi magana akan auren da za su yi da ita da shi, to ita ma sai ta fito ta bayyana kanta. Sannan ta ƙara jaddada wa mutane ita ce fa za a yi auren nan da ita a Yola. Sannan za ku ji cewa wata Instagram baddies ta fito ta yi magana akan auren da Anixter ya yi, inda take magana akan gaskiya Anixter bai kyauta ba, ko kuma take alawadai da Anixter abin da yi da bai auri ɗaya daga cikin baddies ɗin ba na TikTok da na Instagram. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Zan tsaya in yi magana ta gaskiya, ku saurare ni. Wannan comment ɗin, kun ga abin da ya rubuta. Maganan gaskiya da Alfa ne kowa. To, aure na ba ni da Alfa bane ba. Aure na bana son faɗi sunan wace ce. Yawwa, aure na za a ɗaura shi a garin Yola. Yawwa, a Yola a satin nan. Aure na duka duka yanzu bai fi kwana 6 zuwa 7 ba, insha Allahu. Yawwa, kuma ni wacce zan aura ɗin ce ban ɗora ta ba. Ban nuna ta ba, ballantana ku gani. Ballantana abin da yasa naki ɗora ta, saboda me? Saboda gulma. Kada in zo in fara ɗora ta, wancan ya je ya zagaye ya nemi babanta. Yanzu babanta ya ce a zo a ɗaura aure, babarta ta ce a zo a ɗaura aure. Na zauna da ita, na san halinta, mun daɗe da ita. Amma tun haɗuwar mu da ita dama ita bana posting ɗinta. Tun haɗuwar mu da ita bana posting ɗinta. To ba zan
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, ya fatan kun tashi lafiya, ya aiki. Jiya dai har wurin zan kwanta aka min sharing wannan bidiyon, sai na kalla bayan na yi da shi cewa ba zai kawo maganan nan kwata-kwata ba TikTok. Don na ce duk ran da ya yi magana za mu yi aure da shi. Duk ran da ya yi magana za mu yi aure da shi ya kawo TikTok, sai na fito na faɗa. Kuna ji? Na riga na faɗa, na ce duk ran da ya kawo maganan nan TikTok sai na fito na yi bayani. Ni ce dai. Na san da yawa za su yi mamaki, ni bai dame ni ba. Ka ɗauka haka ne ko kar ka ɗauka, wannan damuwa ka ce. Amma dai ni abin da na sani, ni ce zai aura, kuma na hana shi kawo maganan TikTok. Amma ga shi yau na fito na nuna kaina, ni ce Fulani Yola da yake magana yake so zai aura. To kuma insha Allahu kamar yadda ya kawo maganan nan TikTok.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wata 'yar Instagram baddies ta fito ta yi magana akan auren da Anixter ya yi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wata 'yar Instagram baddies ta fito ta yi magana akan auren da Anixter ya yi, inda take cewa Anixter bai kyauta musu ba da bai zo ya auri ɗaya daga cikinsu ba. Sannan a faifan bidiyon ta dinga kushe matar Anixter. Sannan ta haɗa da cewa dama maza 'yan yaudara ne. Inda a faifan bidiyon dai bata nuna jin daɗin ta ba da auren da Anixter ya yi. Sannan muka hango ta a faifan bidiyon tana kuka tana cewa gaskiya abin da Anixter ya yi bai kyauta ba. Sannan ta ce Anixter dai bai kamata ya auri wannan amaryar tasa ba, ya je ya auro ta sabida 'yar ƙauye ce, me yasa bai zaɓi ɗaya daga cikinsu ba? Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wato yanzu mamansu ta hana su auren social media baddies ko Instagram baddies, yanzu 'yan ƙauye baddies ake yayi. Can you even imagine? Amma mamansu bai hana su yawo da social media baddies ba, da 'yan ƙauye baddies ba, ana zuwa chilling da su, ana zuwa ko ina, ana nuna ma duk duniya social media baddies. Eh, mamansu bai hana su wannan ba, amma idan aka zo kan aure an hana su cewa an hana su auren social media baddies. Don girma Allah maza, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina yaudara. Ni ban cika fitowa ina magana ba, amma gaskiya dukan magana a next ɗin nan ya shiga raina. It really got me, it got me gaskiya, because with all his cuteness and everything din da Anixter yake da shi, bai kamata a ce ya aure wannan yarinyan ba, wannan yar ƙauyen. Like, did you guys even see the videos kuwa? Kun kalla videos din? Kun kalla? It really got me. Wato mu yanzu yan social media baddies a yarda mu.
Ni what really gets me ma the most, what really gets me the most shine word ɗin nan ma da suka yi using a wani live interview dan shi da Ahmad, like maman su want them not to marry social media baddies, like social media baddies ko Instagram baddies. Su yanzu ba social media baddies ake yayi ba, Instagram baddies ake yayi ba, yanzu 'yan ƙauye baddies ake yayi, 'yan ƙauye baddies kenan ake yayi. Like, this thing is very touching, is very touching sosai, is very touching, because ni ina ma kallon bidiyon su, I'm just imagining my own life, like what will become of me idan Papi shi ma he decided to go and marry 'yan ƙauye boys. What Like, ni ba ma rayuwarsu bane, I'm just thinking about my own, saboda kullum idan na daura hoto na a social media, first person to comment. Amma yanzu ina tunanin cewa I think shi ma nan gaba sai an mashi social media.
Masu sauraro, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa wata Bafulatana na shirin jiƙawa G-Fresh aiki akan auren da zai yi a Yola. Mata masu rawa a TikTok sun fito sun yi alawadai da auren da Anixta ya yi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wata 'yar Instagram, ko kuma in ce 'yar Instagram baddies, ta fito tana kuka ko sannan tana alawadai da abin da Anixta ya yi, wato auren da ya kenan. Sannan kun ji cewa wata Bafulatana na shirin jiƙa G-Fresh aiki, inda take cewa ai G-Fresh ita zai aura. Ta fito tana magana, ta ɗora a shafinta na TikTok. Sannan ta ce dama sai da ta hana shi, inda ya fito ya magana akan auren da za su yi da ita da shi, to dole ita ma sai ta fito ta bayyana kanta. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.